Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani zama kashi na shida. Uban waye ya kai mana abinci ƙofar ɗaki? Ni ce. Ni ce na kai. Hassana da Fatima suka haɗa baki wajen amsawa, saboda kowa so yake ya kare ɗan uwansa. Ita Fatima tana fargaba ya ji Hassana ce ya yi mata faɗa. Ita ma Hassanar hakan take gudu. Ya ce, ko ma waye ya kai, ya je ya kwashe shi. Wannan wulaƙanci ne da nuna mini iyakata a cikin gidana. Dan wulaƙanci ne za a ajiye wa abinci a titi? Kamar ba ku san ƙofar falo na abu da take ba, to ba zan ci ba. Fatima ta ce, idan an san ƙofa abu da take an san a halin da za a tarar da ku. Ya salo ya ce, saboda ni ga ayu ko? Ai dole ki ce haka, to ki tattara ba zan ci ba. Ya fice daga ɗakin. Ya koma ɗakin yana bambami yana cewa Zainab, ai na faɗa mata ta kwashe ba za mu ci ba. Wannan ma ai raini ne, ki je ki dafa mana wani abu. Zainab ta wani narke ta ce, amma dai ka san a gajiye nake ko? Gaskiya ka yi haƙuri jikina ciwo yake ba zan iya shiga kicin ba. Ransa ya ɓaci amma ya danne saboda amarya ba ta laifi ya ce, to ni kike so na je na dafa kenan? Ta ce, a'a mu fita waje dai mu ci. Oke mu je. Dama sun yi wanka, da haka wucewa kawai suka yi, suka cika cikinsu a waje sannan suka dawo da wani take away a hannunsu. Tamkar ta san Fatima tana leƙen su ta windo, haka ta dinga wani yauƙi, tana riƙe da hannunsa suka shige ɗakinsa. Babu jimawa kuma suka fito. Ta raka shi wajen mota sai rungume-rungume suke kamar ba tare suka kwana ba. Tana tsaye tana ɗaga masa hannu har ya fita. Ko sallama bai yi wa Fatima ba. Sai a lokacin Hassana ta je ta kwashe kayan abincin ta kai kicin. Sai ga Zainab ta shigo ɗakin ta zauna suka gaisa. Ta buɗe ta kawai ɗin ta miƙa wa Fatima waina da miya tana cewa ga waina mun ci a waje shine na ce kuma a kawo muku taku. Duk suka haɗa baki wajen cewa alhamdulillah. Zainab ta ce kuma wallahi dan ku na taho da ita. Lab ya tashi hankalinsa yana ta faɗa kawai dan an ajiye abinci a ƙofar ɗaki. Ina ta ƙoƙarin nuna masa ba komai ba ne amma na ga ya hasala tunda abincin nan ba buɗe yake ba kuma ƙila an yi sallama ba a amsa ba ne. Fatima ta ce ai shikenan Allah ya kyauta. Zainab ta fara cin wainar kamar ba yanzu ta gama ci ba. Tana saka musu baki a firarsu har ta cinye ta tashi ta fita. Wanko hannu ta yi ta dawo ta shimfiɗa sallaya a falon ta kwanta tana cewa Hassana dan da kuma filo na rage bacci jiki duk gajiya ido fal bacci. Hassana ta bata filo nan da nan kuwa bacci ya kwashe ta. Sai 11 ta tashi ta yi miƙa ta yi musu sannu. Ta tashi ta yi kicin ta ga akwai sauran miyar jiya sai ta dafa kuskus ta dama golden morn ta yi ɗakinta. Ta gama ci ta hau chatin. Tana jin sanda suka fito suna aikin yin girki bata leƙo ba. Sai da suka gama ta zo ta zuba nata har tana mita cewa ba sa gamawa da wuri ta koma ɗakinta. Da Hassana ta faɗa wa Fatima ƙorafin Zainab ƙwafa kawai ta ce dama ta samu amma za ta fara girkin muga ƙarfe nawa za ta dinga gamawa. Ta yi huci ta ce wallahi Hassana daurewa kawai nake yi amma haushinta nake ji sosai. Hassana ta ce ki ci gaba da dannewa aikin yi ƙoƙari sosai wallahi. Da daddare yau ma babu wata firar dare suna gama cin abinci suka shige ɗaki. Fatima kuma ta koma ɗakinta suka kwanta. Washe gari girkin amarya ya fita, Fatima ta karɓi girki. Zainab sai yau ne ta fi jin kishin Fatima sosai. Bakin ciki kamar zai kashe ta. Suna zaune da safe suna karyawa, ya kalle ta ya ce, "Wai ni love, me ya faru dan na ga baki walwala yau?" Ta ce, "Ai kai ma ka sani, inda na sani zan tambaya ne, me kike so? Kishin ka ne zai halaka ni kamar na mutu wallahi. Wai yau ba a ɗaki na zaka kwana ba." Haba Zainab, ai ke ce kika fara auren mai mata? Ai na zata kin saba. Ba yau na fara auren mai mata ba, amma yau na fara auren ingarman namiji. Kalar wanda nake so ina kishin ka zan yi kewarka. Ni ma har tunanin kwana ba tare da ke nake yi ba wallahi. Ta ce to me zai hana ka ce Fatima ta dan ƙara maka kwana? Gan nake idan ka dan haɗa mata da kyautatawa za ta iya badawa. Ya ce kamar babu adalci a cikin hakan. Nana tana da kishi sosai, ta yi juriyar da har na yi mamaki. Bai kamata ne abin da zai tunzara ta ba, mu daure kawai ai kwana biyu ne. Ai shi kenan, amma ni na san ba zan yi bacci ba. Haƙuri zaki ai. Da daddare Fatima ta shiga ɗakinsa ta canza zanin gado ta gyara ɗakin sosai. Bayan sun gama cin abinci, Zainab ta fita. A zatanta baccinta ta tafi, sai ganta ta dawo ɗakin cikin shiga ta ɗaukar hankali. Da alama ma wanka ta sake yi kuma ta zauna a kujera ɗaya da Usman ɗin ana ta hira. Fira ta ƙi ƙarewa, Zainab sai kwaso zance take. Fatima ta fara jin bacci, amma ba za ta iya shiga ciki ta kwanta ta barta da mijinta a falo ba. Alhalin ba ita ce da kwana ba. Da haka take ta gyara zama sai 12 ya ji ya raka Zainab ɗakinta. Ya dawo bayan sun gama mamas ɗinsu ya samu ta kwanta. Ya yi wanka shi ma ya kwanta. Bai nemi Fatima ba a daren don ya samu nutsuwa a raka Zainab ɗakin da ya yi. Kuma Fatima ta ji haushin hakan don ta sake sarewa tunda ya nuna mata baya buƙatar ta yayi sabuwa.
Washi gari sassafe Hassana tana kicin sai ga Zainab ta shiga. Suka gaisa ta ce, "Ina maman Mu'azzam take, kar dai basu tashi ba." Hassana ta yi mamakin yau me yasa amarya ta tashi da sassafe ta ce, "Bata fito ba, kila basu tashi ba." Zainab ta shaƙa haushi kamar ta yi ihu ta ce, "To ita da take da yara 'yan makaranta, ai ya kamata ta dinga tashi da wuri ko?" Ta ji ta fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Fatima ta fito suka gaisa. Zainab ta shige ta ƙarasa har cikin ɗakin gadon. Usman bacci yake yi, kawai sai ji ana wasa da jikinsa. Ya farka da mamaki don a zatonsa Fatima ce. Ganin Zainab ya sa shi sakin murmushi ya ce, "Ya dai?" Ta narke a jikinsa ta ce, "Ban taɓa ganin dogon diri irin wannan ba." Ya ce, "Ba ƙarami ba ma fa, abin babu sauƙi na azabtu." Ya shigar da ita jikinsa suka fara wasan da sai da ya kai su ga babban aikin, kuma ba su manta da cewa ba ranar kwananta ba ne. Yau Fatima da kanta ta zuba abinci da ta kai masa, ta ajiye a falo, a zatanta ma bai tashi ba. Kawai sai jin dariyar Zainab daga cikin ɗakin ta yi. Zuciyarta ta soso amma ta daure ta fice daga ɗakin. Can an jima ta dawo, sai ta tarar da su suna karyawa ta ce, "Amma Zainab ga abincin kicin a kicin." Usman ya ce, "To menene idan ta ci a nan ɗin? Ɗauko mana natan idan ba mu ƙoshi ba sai mu ƙara." Zainab ta tsame hannunta tana cewa, "Babu komai ni na ƙoshi ba." Ta tashi ta fice daga ɗakin yana kiranta ko juyowa ba ta yi ba. Usman ya yi wa Fatima mugun kallo ya ce, "Yanzu menene amfanin wannan shirman da kika yi? Don mun ci abinci tare menene?" Fatima ta ce, "Amma dai ka san ba ranar kwananta ba ce ko? Inda kin zo mun ci tare, ai ƙila ba ta zo ba. Kuma ma ba na ce daga yau duka tare za ana cin abinci a falon nan ba." Fatima ta juya za ta fita bata ce komai ba ya ce, "To sai ki zo ki kwashe tsiyarki ni ma na ƙoshi." Bata kwashe ɗin ba ta fice ta koma ɗakin ta. Sai jin tashin motar shi ta yi tana leƙa ta ga Zainab tana yi masa bye bye. Da ta koma ɗakin don kwashe kayan da gyara sai ta ga wayan. Da alama Zainab ɗin ce ta shiga ta ƙarasa abincin. Don ta san tunda ya ce ba zai ci ba, to ba zai ci ɗin ba. Ta kwashe kwanukan ta kai kicin. San wajen ƙarfe 10 Zainab ta ɗauki wanda aka ajiye. Na safen ta cinye. Sannan 12 tana kallo an ɗora girkin rana amma ta dafa indomi guda biyu ta cinye. Ana gama abinci kuma ta riga kowa zubowa. Fatima a ranta ta ce, "Baban Mu'azzu ya ɗauko kansa jaka." Tana ta zuba ido ya dawo ya ci abincin rana tunda ta ga ya fara dawowa. Dan tsayin kwanaki 3 nan kullum sai ya zo amma ta ji shiru. Bata san shi dan ya keɓe da amarya yake dawowa ba. Ita kuma da take tsohuwa me zai dawo yi mata? Can da yamma Zainab ta ɗauko abincin da aka ajiye masa na rana ta fara ci tana cewa, da basa a sandara a kula ya gara na rufa masa asiri. Ta tashi ta buɗe firjinsa ta ɗauko ruwan roba ta kwankwaɗa ta yi gyatsa tana cewa, "Wallahi ba wanda ya isa ya haramta min shan ruwan roba. Yadda yake mai gida haka nake matar gida. Wanda ya ga zai iya ya ta zuƙa fiye wata." Fatima dai bata tanka mata ba amma tana mamakin cin abincinta. Yau ma da daddare haka ta kwashe shi da fira. Sai 1 na dare suka kwanta kuma sai da ya raka ta ɗaki yau ma. Kafin ya fito ta saka ya samu nutsuwa da haka yau ma ya juya wa Fatima baya. Haka kuma sassafe ta zo ta tashe su yau ma. Yau kan Fatima ta tambaye ta dalili sai ta ce abu za ta faɗa masa ya siyo mata. Fatima tana fita ta shige ɗakin. To zuwa yanzu dai 'yan gidan suka gane amarya mai cikin zanin ce ba ta ƙoshi sam. Cibi take da safe idan ta gama karyawa can wajen ƙarfe 10 sai ta dafa indomi 2 ko 3 ko ta cika kofi da Golden One ko ta haɗa shayi mai kauri ta yanki ƙaton biredi. Idan an gama abincin rana ta ci, da yamma ma sai ta ƙara. Idan babu ta dafa taliya ko makaroni sannan ta ci na dare. Kuma muddin Usman bai shigo da ɗan wani abin motsa baki ba sai ta sake cin wani abincin kafin ta kwanta. Lallai nan ake yin ta. Ranar da Zainab ta karɓi girki da safe wajen 11 ta dafa taliya iya cikinta ta ci. Ta shiga ɗaki ta kwanta bacci. Bata tashi ba sai ƙarfe 1:30. Fatima ta zuba ido daga gudun ruwanta tunda har share tsakar gida da ta kicin da sto ita ya kamata ta yi bata yi ba. Ta shiga kicin ɗin tana tsaki. Ta dafa farar taliya leda 2 da yake ta ga yaji a dake. Manja kawai ta soya. Ta soya kwai guda 5 ta gama ta cika faranti da taliya ta koma ɗakinta. A kwando ta bar musu sauran taliyar bayan ta ɗibar wa Usman tashi a kula. Kuma bata faɗa musu an gama ba. Su kuma ba san ta gama ba suna can da yunwa. Tana gama cin abincin sai ga Usman ya dawo gidan ya shige ɗakinsa. Ta bi bayansa sai da suka gama sama wa juna nutsuwa sannan ta kawo masa abinci. Ya buɗe idan ya matsa fuska ya ce, "Amma taliya da yaji kuma Zainab?" Ta ce, "Wallahi ita nake sha'awa, na zata kai ma kana so." Ya ce, "Gaskiya ba sosai ba, kuma haka tsohuwarta babu wani yaji ko kokon ba." Ta tashi tana cewa, "Bari na yanko maka." Ta yanka masa ya ci ya ƙoshi, sannan ya fito ya leƙa ɗakin Fatima. Suna zaune a falo ita da Hassana, da yara da suka shiga yanzu daga makaranta. Bai zauna ba ya ce, "Ya kuke ya gidan?" Fatima ta ce, "Yaran nan dai sun dawo da yunwa. Ga amaryarka ta yi zaton rabon kwana kawai ake yi banda rabon girki?" Ban gane ba.
To shiru bata yi girki ba, yanzu ƙarfe nawa, me take nufi? Usman ya ce, ban gane bata yi girki ba. Kina nufin ni kaɗai ta dafawa? To idan ma ta yi dai bata faɗa mana ta gama ba. Ku baƙi ne da sai an faɗa muku? Ya yi tsaki ya fita ya fice daga gidan. Hassana ta tashi ta je kicin ɗin ta duba kuloli bata ga komai ba. Sai ta ga kwando a rufe da murfin tukunya. Tana buɗewa ta ga sauran taliya har ta sandare. Ta yi kwafa ta zubo musu suka ci. Da daddare Zainab ta dafa makaroni jollof ta cika kwano ta zuba mai gida. Ta bar ‘yar kaɗan a tukunya. Ba san ta gama ba har ta sandare a tukunyar. Sanda Fatima ta zuba abincin ta je ɗakinsa domin su zauna da yaran duka su ci a can. Sai ta samu Zainab tana tsaye a ɗakin, ta ci uwar kwalliya kamar wacce za ta je wajen dina. Shi kuma ya fito daga ɗaki yana cewa, mu je ko baby? Fatima ta ce, ina za a je da daren nan? Zainab ta ce, shopping za mu je, me kike so a taho miki da shi? Fatima ta ce, babu komai, ku dawo lafiya. Suka fice, Zainab tana ta wani rangwaɗa, shi kuma kamar zai taro ta. Fatima ta zauna suka ci abinci, suna nan zaune suna fira, sai ga su sun dawo. Ta miƙa Fatima leda hannunta tana cewa, ga tsarabar ku. Ta fice daga ɗakin, shi kuma ya shige ɗakinsa. Kayan ciye-ciye ne a ledar, ta ba yara suka fara ci. Babu jimawa, Zainab ta dawo cikin shirin kayan bacci, ta shige ɗakin gadon tana cewa sai da safen ki. Hakan ya tabbatar wa Fatima yau babu firar dare kenan. Da haka suka tashi suka koma nasu ɓangaren. Washe gari da safe, Fatima ta zaton Zainab za ta fito da wuri ta ɗora abin karyawa, saboda yara za su je makaranta, amma sai ta ji shiru. Ganin bakwai ta gota ya sa Hassana ta yi wa yaran abin karyawa. Suka ci suka tafi makaranta, su kuma suka zauna suna jiran fitowarta. Ƙarfe 9 ta fito ta shiga kicin ɗin, ta dafa shayi ta soya ƙwai guda 10 ta haɗa da biredi. Ta koma ɗakinsa suka karya su biyu. Ya fito ya tafi aiki, ita kuma ta koma ɗakinta ta yi kwanciyarta. Ganin ya fita ya sa Fatima ta yi zaton ko dai an yi abin karyawar, tunda dai ai ba za a bar Usman ya fita da yunwa ba. Da haka ta tashi ta shiga kicin ɗin. Ta duba ta ga wayan babu alamun abinci sai kayan da ta yi amfani da su ba ta yi wanke-wanke ba. Ranta ya ɓaci ta je ɗakin nata ta ƙwanƙwasa. Zainab ta fito tana cewa, Mama Mu'az an tashi lafiya? Fatima ta ce, lafiya lau. Na ce ina abin karyawan mu? Zainab ta yamutse fuska ta ce, ai na zata kun yi kun karya tun ɗazu. Sai kuma ta yi miƙa ta ce, wallahi jiki duk tsami. Hassana ta yi muku don Allah. Ta ƙwala wa Hassana kira, Fatima bata ce komai ba, ta juya ta tafi. Hassana ce ta yi musu abin karyawa, da rana kuma yau ta yi girki mai kyau, amma fa da rabi Hassana ce ta yi, don motsi kaɗan za ta ce mata ta je ta duba mata girki. Yau ma kuma da aka gama a tukunya aka bar musu nasu. Ta zuba wa mijin a kula, ta zuba nata, ta soya kwai ta ɗora a kai, ta narka wa cikinta. Sannan yau da daddare ma ba a yi firar dare ba, ana cin abinci ta shige ɗaki ya bi ta. A dole su Fatima suka bar falon. Washe gari da kwanan Fatima ya shiga bai dawo da rana ba. Hakan ya sa ta gane sai ranar girkin amarya yake dawowa rana, kuma ta ji zafin hakan. Sannan da daddare bayan an gama cin abinci sai aka yi zaman firan nan. Sai da aka kai 12 ana yi har bacci ya ci ƙarfinta ta je ta kwanta. Sannan ya sai ya kwanta ya juya mata baya. Ranta ya sosu sosai kuwa wani washe garin ma haka ta faru. Tun daga nan sai ya zama da kullum ranar girkin Fatima haka Zainab take yi. Sai ta kwashe shi da fira sai an kai 12 ko ƙarfe 1 kuma sai ya raka ta ɗaki, alhali idan kwananta ne baya raka Fatima. A wannan rakiyar sai ta san yadda ta yi ta hillace shi ya samu nutsuwa. Da haka idan ya shiga ɗaki sai bacci kawai. Tsaf Fatima ta gama gane manufar Zainab. Da haka ta yanke dole ta yi wa tufkar hanci. Ta gaji da wulaƙancin nan da ake mata. Ta sha ingantattun magunguna tana ta son ta ga aikinsu, amma ta gani ma take ta yi asarar kuɗinta. Yau da ya kasance ranar girkinta kuma ta san abin da ta shirya sai ta haɗa Hassana da yaran. Bayan sun gama cin abincin dare ta sake yi wanka ta baza humra mai ɗaukar hankali. Ta saka rigar bacci wacce za ta kira ta da fanɗarinka tsirara. Tana shigowa da Zainab ta kalle ta, kishi ya kama ta. Shi kuma Usman ya ji ta burge shi, musamman da ta zauna ƙamshin humra yana ta kai masa farmaki. Nan take ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Sai sata kallon ta yake yi har ya ji yau ya gaji da firar nan ta Zainab. Dan shi baya gane sai a ranar girkin Zainab ake yin ta. Can dai Fatima ta taso ta koma kusa da shi ta zauna. Ko ma a ce kansa, tunda kujerar mai ɗaya ce, duk rabi a cinyarsa take. Ta fara shafa gemunsa tana wasa da shi ta ce, yaushe rabon da na yi wa gemun nan kitso ne? Usman ya washe baki ya ce, to ai ga ki gashi ko? A'a, ta kan na ƙirjin ka zan fara. Ta yi maganar tana cire masa singileti ɗin jikinsa. Zainab ta ji kamar zuciyarta za ta fashe. Fatima kuwa ta fara wasa da ƙirjinsa wai tana yi masa kitso. Shi kuma ya yi flat a kujera yana murmushi. Ta gefen ido Fatima take kallon Zainab, ta gabata da niyyar tashi. Sai kallon su take ita ma tana basarwa. Hakan ya sa ta kai hannu ta fara zame wandonsa tana cewa, na yi kewar mijina.
Shi ma yana kicin ne cire rigar ta yake cewa, "Ni ma hakan." Ai Zainab ta ji tashin hankali ya rikito mata, ta tashi da sauri. Ta fita ta banko ƙofar, ko ganin gabanta ba ta yi, da ƙyar ta kai kanta ɗaki. Ta zauna hawayen baƙin ciki da kishi yana malalo mata. Washe gari ma kusan haka ne ya faru, sai dai bata bari abin yayi nisa ba. Tana ganin Fatima ta zauna a cinyarsa ta fara taɓa shi, ta tashi ta bar musu ɗakin. Tun daga ranar sai ta daina zaman firar nan na mugunta. Sai dai ta saka a ranta dole ta nemi wata mafitar. Dan ita babban bakin cikinta a ce Usman ya kwanta da Fatima. Shi yasa idan yana ɗakinta ba ta barin sa ya huta. Ko da rana ya dawo sai ta ja hankalinsa ya kusance ta. Ko mantuwa ya dawo ɗaukar abu kafin ya bar gidan nan sai ta saka shi wanka. Duk dan ya zama tana gajiyar da shi kar Fatima ta samu komai. Amma saboda jarabarsa ashe duk da haka bata ishe shi ba. A fili ta ce, "Kin tsallake wannan. Ki jira tashin sauran bama-bamai na." Dai ranar girkin Zainab sai dai Fatima ta yi abin karyawa. Ƙarfe 9 za ta fito ta yi abin karyawa su ci ita da mijinta. Babu ruwanta da sauran 'yan gida. Sana Usman inda yana ɗakinta sai 12 yake fita aiki. Sabanin ɗakin Fatima da yake ficewa da bari. To ko bai fita ba ma, dama da sassafe Fatima za ta zo ta tashe su. Ta wanda take zuwa ta dinga cewa, "Ba ku tashi ba har yanzu wai?" Kuma ta dinga haɗawa da dariya, kamar dai ba da wata manufar take yi ba. Sannan da daren ma ranar girkinta, da wuri za a shige ɗaki. Ranar girkin Fatima kuwa Zainab kamar ma ba ta iya bacci. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Ta fito tsakar gida, ta taɓa rumburuntu, ta shiga kicin ta fito, tana jin motsi a tsakar gidan za ta leƙo da sauri. Daga baya sai ta fito da sabon salo. Salon kuwa shine na ƙaryar rashin lafiya. Duk ranar girkin Fatima sai ta ce ba ta da lafiya. Kuma sai da daddare idan an gama fira kowa ya kwanta. Sai ta kira shi a waya tana kuka ta ce cikinta ciwo yake yi. Haka zai tafi yana rawar jiki. Idan ya je sai ta ce ai marar ta ce take ciwo, kuma kewarsa ce sila. Shi kuma sai ya biye mata su samu gamsuwa. Da ya koma ɗakinsa sai dai ya yi bacci. An daɗe ana yin haka, abu fa ya damu Fatima. Ta daɗe rabon da su haɗa shimfiɗa da Usman. Gashi ya sabar mata da yanayinsa na yawan buƙatuwa. Duk sai ta damu, ta dinga kewarsa. Ranar da ta gaji lokacin Zainab ta yi masa waya ba ta da lafiya. Ya tashi zai tafi ta ce, "Amma baban Mu'azz, tsakanin da Allah kana min adalci? Me kuke nufi ne? Yanzu a ce da ranar girki na shikenan matarka ba ta da lafiya? Kuma idan ka je ka dawo sai dai ka juya min baya ka yi bacci? Me ya haɗa rashin lafiyarta da nisanta ta da kake yi? Kai baka taɓa tunanin me yasa sai a ranar girki na take rashin lafiya ba? Wannan fa plan ne." Sai kuwa ya hauta da faɗa yana cewa, "Plan ɗin me? Wai me yasa ba za ki zubar da wannan haukan kishin naki ba? Kaddara kuma ta wuce kan kowa ne? Aikin san dai ba za ta yi ƙarya ciwo ba ko? Ni kuma ba zai yiwu a ce matata ba ta da lafiya, ban je na ga yanayin jikinta ba. Da haka ki ma yatsar da wannan shirman. Idan buƙata ta kike kawai ki dinga nema na. Ba ki fake da ina kula da matata ba. Ko ke ce baki da lafiya a ranar kwananta ai dole na zo na ga jikinki. Ko kwana na a ɗakinta." Fatima ta ce, "Shikenan kowa ya nagari kansa." Ya fice ya je ɗakin Zainab. Washe gari, tun magariba Zainab take narkewa tana langwabewa, ita ga mara lafiya. Ai kuwa da daddare Fatima suna shiga ɗakin ta nuna wa Usman tana buƙatar sa. Har an fara 'yan shafe-shafe sai ga kiran wayar Zainab. Ta cikin wayar Fatima ta ji yadda take kuka har da shishshika. Usman ya tashi ya tafi. Fatima ta tashi zaune zuciyarta na zafi. Ta share hawayen da ya sauko mata. Minti 5 da tafiyarsa ta bi bayansa. Saɗaf-saɗaf take tafiya har ta ƙaraso ƙofar ɗakin Zainab ɗin. Ta windo ta leƙa su, ta koyi mummunan gani. Ita Zainab tana kan cinyarsa ta ɗage rigarta sama, shi kuma yana wasa da ƙirjinta. Fatima ta daka musu tsawa ta ce, "Kai!" Duk suka firgita ta tura ƙofar ta shiga ɗakin ta ce, "Yanzu Zainab duk zafin ciwon ne haka kika baje masa ƙirjinki? Ashe ciwon nono kike yi kika ce zazzaɓi ne?" Zainab ta kau da kai gefe tana ɓata rai. Tana gyara rigarta shi kuma ya fara kame kame na sosa kai. Fatima ta ce, "Wannan shine duba jikin mara lafiya ko? Na gode." Ba haka ba ne, dama ƙuraje ne suka fito mata. Ta katse shi da faɗin, "Ya isa, kawai wuce mu je." Ya tashi yana cewa Zainab, "Allah ya yi." Suka koma ɗaki, tun daga ranar sai ta daina ƙaryar rashin lafiyar nan. Komai ya dawo normal tsakanin Usman da Fatima. Sai kuma aka dawo matsalar wulaƙancin da take yi akan abinci. Ba za ta ba su na safe ba, na rana kuma ba za ta ɗora da wuri ba. Kuma idan ta gama sai ta bar musu nasu a tukunya. Takanas Fatima ta kai ƙararta wajen Usman akan hakan. Zainab ta fara tashi da wuri tana yin abin karyawa. Sai dai idan ƙwai ta soya za ta yi ta fasawa ta soya da yawa, amma kaɗan za ta bar musu. Kuma idan ta zo ƙarshen suyar wanda za ta bar wasu Fatima sai ta ƙara magi da yawa ta soya musu shi a haka. Wata ran ba sa iya ci ma. Idan indomi ce kuma sai ta rage musu ƴar kaɗan. Akwai ranar da ta zabga musu magi a ƙwai, suka ji sam ba zai ma ciwu ba, suka watsa shi a dustbin suka soya wani. Ashe Zainab tana ganin lokacin da aka zubar. Ta Ta koma ɗaki ta kira Usman a waya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni love, me na yi wa matarka ne? Kullum fa bata cin abinci na sai ta zubar a bola ta dafa wani. Dama haka ake kishin?" Da ɗan mamaki ya ce, "Bola kuma? Abincin da nake shan wuri nemowa ne ake zuba min a bola?" Zainab ta ce, "To ai kullum sai haka ta faru. Yau ma gani ne abin nasu yayi yawa, shi yasa na faɗa maka. Don Allah amma kar ka ce ni na faɗa maka. Kuma da zaka dawo gidan yanzu wallahi zaka ga kwai a bola." Usman ya ce, "Shikenan, ga nan zuwa." Farin ciki ya kama Zainab, babu jimawa kuwa sai gashi ya dawo gidan. A share gidan ya fara yada zango. Ya kuwa ga ƙwan gashi nan guda uku manya a cikin shara. Ransa ya ɓaci sosai, da haka a fusace ya ƙarasa ɗakin Fatima. Zainab ta fito ta mara masa baya, ita ma ta shiga ɗakin. Yana shiga ya ce, "Ke Fatima, ke na wulaƙancin da kika tsoho da shi kenan ko?" Gaban ta ya faɗi ta ce, "Me nai kuma?" Ya ce, "A banza nake samun kuɗin da zaki dinga zuba min abinci a bola? Don haukan kishi? Har ki zuba min abinci a bola?" Fatima ta ce, "Amma ya kamata ka tsaya ka ji hanzarina." A fusace ya ce, "Ba zan tsaya ba, ai na gani da idona, da faɗa mini aka yi na ba zan yadda ba abinci a bola. Wallahi ƙwan nan ba zai ciwu ba, magi ya yawa. Ai sai ki je ki siyo ki soya naki da babu magin. Daga yau na kafa doka a gidan nan, duk wanda ya raina abin da aka dafa, to ya siyo nashi da kuɗinsa." Fatima ta shige ɗaki bata ce komai ba. Wannan ranar bata saka wa Zainab fuska ba, dan tana zargin ita ce ta haɗa wannan faɗan. Da daddare ta shiga ɗakinsa bayan sun gama cin abinci ta ce, "Ina da magana, ina jinki. Don Allah a raba girkin nan kawai, kowa ya dinga yin nashi." Ya ɓata rai ya ce, "Ba zai yiwu ba, yadda na tsara haka za a yi." To shi kenan. Ta tashi ta fita. Tun daga nan sai Zainab ta ƙaro wulaƙanci. Haka za ta bar musu abinci ɗan kaɗan, kuma Fatima in dai ta ga ba zai ishe su ba, ba ta cutar da kanta sai ta dafa wani abin. Zainab ta kira shi ta faɗa masa, ya zo ya ta bala'i. Amma baya hana gobe ma ta sake dafawa. Cin abincin Zainab kullum gaba yake yi. Idan za ta karya sai ta soya ƙwai 10. Ka rasa ina take kai shi. Shi yasa gashi nan har ta fara yin ƙiba. Idan ƴan uwanta suka zo gidan ko ba ita ce da girki ba, to da kanta take yi musu. Sai ta yi girki kala uku. Su ci su ƙoshi ta cika musu kula su tafi da shi. Da Fatima ta zauna ta yi tunani, ta ga an raina mata hankali fa. Ita ce da take tare da Usman tun kafin arzikinsa ya bunƙasa haka. Amma kawai komai ya kawo a gidan na kayan abinci tana tattalawa domin tausaya masa, sai kuma wata ta zo sama taka ta dinga ba da ƙarta saranta. Sannan yana kallon mugun cin da take yi bai taɓa cewa komai ba. Da haka ita ma ta yanke dole ta dinga sa ranta. Idan gari ya waye, suka saka kwai a gaba da suya sai ka sha mamaki. Kuma ita Fatima da Hassana ba sa iya cinyewa, sai dai su bawa almajirai sauran. Nan da nan kwai yake karewa, sannan ruwan roba da lemon firjinsa da yake hanawa a sha, yana kallon Zainab tana sha baya hana ta. Fatima ita ma sai ta fara sha. A kullum sai ta ɗauki jarka 5 ta kai ɗaki ko ba sha za ta yi ba. Haka dai rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya, babu wani faɗa da ake tsakanin Fatima da Zainab. Don ko Zainab za ta ƙuntata mata cikin kisa take mata komai. Ita kuma Fatima ba komai take iya tankawa ba, musamman yanzu da take laulayi. Ana ganin abubuwa kala-kala. Gashi laulayin bai rage mata cin abinci ba, sai ma kayan ciye-ciye da take ɗarka babu ƙaƙƙautawa. Wannan cikin nata ya sa Usman ya ɗan rage rawar ƙafa a kanta. Saboda shi fa ba wani son harkar laulayin nan yake ba. Dan ma dai bata rage masa komai ba akan gadon. Sai ma jarabar ta da ta fara damunsa. Kullum ita dai ba za ta nema kanta hutu ba, son samun ta ma a yi sau 3 a rana. Girkin safe dai yanzu kowa nashi yake yi. Na rana kuma Zainab ta ƙaro wulaƙanci. Sai a kai la'asar ba a gama abincin rana ba. Sai yunwa ta jiga ta 'yan gida, tunda ita za ta dafa wani abin ta ci ƙarfe 12 haka. Sannan ta tsiri daina wanke-wanke. Kuma Usman idan ya ga wanke-wanke a kicin ɗin Fatima zai yi wa faɗan me yasa ba a yi ba. Idan ta faɗa masa da ranar girkin mutum shine mai wanke-wanke, sai ce ai larura ce ta samu Zainab. Da haka dole ta wanke, idan ba za ta iya ba, sai dai Hassana ta wanke. Wani lokacin kuwa sai ta bar sa yi kwana 2 ma a kicin. Yayi ta tsami, gande za ta zama ƙazama yasa ta nemi almajiri yake yin wanke-wanke da sharar tsakar gida. Sai aka samu sasanci ta wannan fannin. Sai kuma Zainab ta sako yaran gidan a gaba. Ba su da sakat inda ta shigo ɗakin Fatima. Motsi kaɗan za su yi ta hausu da faɗa da zagi. Zagi ƙunduma-ƙunduma kuma a gaban Fatima. Ba ta taɓa tankawa ba saboda tana ganin ai 'ya'yan mijinka naka ne. Sannan ko da kuskure suka yi, laifi Usman yana dawa za ta yi ƙarin gishiri ta faɗa masa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.